To insha Allahu ga sirrin firaƙu. Na sirri ne wannan na raba mutum da wani ko kuma raba mutum da mutum. Idan ya kasance ana iya raba saurayi da budurwa ko wasu mutane da zamantakewarsu babu alkhairi a ciki. Idan kana so ka raba wani da wani ko aboki da aboki ko saurayi da budurwa ko wasu da suke da zamantakewa kuma ya zamana zamantakewar tasu sai a hankali, to insha Allahu ga wannan sirrin firaƙu da za mu yi bayani a kan shi. To amma kafin mu yi bayani akan, kafin mu shiga cikin wannan bayanin sirrin, za mu ja hankalin mutane akan dan Allah duk wanda zai yi wannan aikin ya tabbatar zai yi shi ne akan aikin alkhairi. In ya zamana wanda za a raba ɗin haɗuwarsu babu alkhairi, ko ma dai mazinata ne ko kuma wani zai ɓata tarbiyyar wani, to a cikin wannan abun to shi ne muka yi izini akan a yi wannan aikin. Wannan aikin firaƙu ne sha yanzu magani yanzu. Aikin firaƙu ne na nan take da izinin Allah. Yanda kuma ake wannan aiki, aiki ne wanda yake da sauƙin gaske kuma aiki ne wanda yake ɗauke yake tafe da mustajabar shi. Yanda ake yin wannan aikin, da farko za ka je daji ko bayan gari ka samo ganyen tumfafiya guda uku. Bayan an samo ganyen tumfafiya guda uku, insha Allahu idan aka zo sai a rubuta wannan hatimi da kuke gani kamar yadda yake a haka. A tsakiyar wannan hatimi za a rubuta sunayensu a farraƙe, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan. Fatan Allah ya sa an fahimci yadda nake nufi. To insha Allahu idan aka sa wannan sunayen nasu a haka kamar yadda kuke gani, to sai a zo a samu a jikin wannan ganyen za a rubuta wannan hatimin, ganyen nan guda uku na tumfafiya. To sai a shanya shi a ɗaki, ba a waje ba, a ɗaki. To insha Allahu idan ya bushe, kai sai ka zo ka mutsuke wannan ganyen, ka haɗe su ka mutsuke su, su zama kamar abin da za a yi kamar hayaƙi haka. Insha Allahu idan aka mutsuke su da hannu suka yi kamar hayaƙi, sannan sai a zo cikin 12, kamar misalin cikin dare, irin misalin ƙarfe 12n dare haka. To sai ka zo ka samo garwashin wuta. Idan ka samo garwashin wuta sai ka zo ka yi muftahul amal ka fara yin wannan aikin. Kana barbaɗa wannan hayaƙin da ka yi na wannan ganyen tumfafiyar, kana yin wuridin haihata haihata limatu adun, haihata haihata limatu adun, haihata haihata limatu adun, da niyyar Allah ya farraka tsakanin wane da wane ko wance da wance ko ma dai tsakanin waye da waye. To insha Allahu ana yin wannan wuridin ƙafa 3313, ƙafa 3313. Idan Allah ya sa aka idar da wannan aiki gari ya waye, to sai ka samu wani abu mai ɗan nauyi ko kuma wani abu dai da Allah ya hore maka ka raba shi sadaka. Insha Allahu wannan kwana uku alfarma annabi da alƙur'ani, duk yanda suke da jituwa, in Allah da sai Allah ya sako musu rigimar da ba za su iya sasanta tsakaninsu ba, sai sun rabu. Kuma insha Allahu idan suka rabu wani ma ba zai so ya ji sunan wani ba, kowa zai ji a ran shi ya tsani kowa. Wannan sirri ne mujarrabi sahihi. Dan neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan numban waya da take sama insha Allah.